Ha. Aha.
Wayyo Allah.
Let's go. I want Shegen yaro. Shelfi Jackson niggas. Saba. Saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro da bibiyar wannan channel, muna muku fatan alkhairi da fatan za a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Sannan a sharing zuwa kowane irin chatting da kake domin abokanka su gani. A yau za mu ba ku tarihin Nura M Inuwa, wasu daga cikin baiwar da Allah Ubangiji ya yi masa. Domin jama'a da yawa suna tambayar wai wannan mawaƙi Nura M Inuwa, don Allah ya aka yi haka, ya wani irin ɗaukaka ne Allah ya mai, wani irin baiwa ne? To alal haƙiƙanin gaskiya dai Nura M Inuwa Allah ya ɗaukaka shi kuma ya masa baiwa, kuma sannan abin sha'awa ma a cikin halayen Nura M Inuwa. Wato Nura Muhammad Inuwa, wanda kuka fi sani da Nura M Inuwa. Watakan shi dai Nura M Inuwa yana da kyakkyawar mu'amala da kowa, sannan Nura M Inuwa ba shi da girman kai. Duk a cikin mawaƙa Nura M Inuwa ya fita daban, domin Nura M Inuwa ko bai san ka ba, yau ya fara ganin ka, zai tsaya ku gaisa ya baka girman ka, idan babba ne, idan ma yaro ne. Nura M Inuwa tauraruwarsa ta fara haskawa ne a shekarun da ba su wuce 4 zuwa 5 ba wanda suka wuce. Kuma mawaƙin ya shahara a wajen iya kalamai da waƙoƙin soyayya, wanda har ta kai a yanzu haka wasu suna kiransa da sarkin waƙa. To abin da ya ƙara kawo ma Nura M Inuwa ɗaukaka irin abin nan ne da ake cewa wani hanin ga Allah baiwa ne, kuma zakaran da Allah ya nufa da cara, to ko fa ana mazuru ko ana shaho sai fa yayi caran nan. Idan ba ku manta ba, a baya an samu wasu ɓata gari, wasu marasa kishi, wanda kuma za mu iya cewa wannan ya ma zama sanadiyar ƙara haskaka tauraruwar Nura M Inuwa. Waɗanda aka same su suka zo suka yaudari Nura M Inuwa a zaman cewa zai musu wani aiki, zai musu wani waƙa, su baƙi ne da dai sauransu, wanda na san cewa mutane da yawa sun san da wannan tarihi. Wanda suka yaudare shi suka watsa masa acid a fuskarsa, abin da yasa kuke ganin sa kullum da gilas kenan. To tabbas ko shi abin da yake faɗi iya taban da za ku iya gani kenan. Domin daga nan ne fa Allah ya ‘yanta shi, kuma Allah ya kwato shi, kuma ya ba shi lafiya. Kuma wannan tabo kawai shine za a iya gani a jikinsa, domin Allah ya ɗaukaka sa, ya wanke zuciyarsa, domin shi Nura M Inuwa baya kwana da kowa. Wannan zalunci da aka yi ma Nura M Inuwa ya sa tauraruwar shi ta haska a duniya ma baki ɗaya, ba ma Najeriya ba. Tabbas lalle hassada taki ce ga mai rabo. Wannan ya zama izina, ya zama kuma ishara ga mutane. Sannan kuma wannan yana ƙara nuna wa mawaƙa masu ɗaukar kansu wani abu cewa to su rage gaskiya, ka kyautata mu'amalarka da al'umma shine babban jari kuma shine jigonka. To shi dai Nura M Inuwa yanzu maganan da ake yi shine mawaƙi na farko wanda ɗaukakarsa har ta kai ƙasashen Afirka gaba ɗaya, babu ƙasar da ba a jin waƙar Nura M Inuwa. Wato abin da ma zai baka mamaki, sai idan kana shiga ƙasashen Sahel da yankunan Turai ma za ka ji waƙoƙi na Nura M Inuwa da harshen nan na Hausa, abin nan zai ɗaure ma kai. Sannan duk wani ƙaramin mawaƙi a nan gida Najeriya tabbas yana cin albarkacin Nura M Inuwa. Sannan kuma farjinansa da farin jininsa ya kai kowane mawaƙi yana son a haɗa shi da Nura M Inuwa. Tabbas wannan kyawawan halayen Nura M Inuwa da ɗabi'unsa ba ma za su ƙirgu ba, sai dai a ɗan yi sharhi kaɗan daga cikin abin da ya samu a faɗa. Da haka mu ma muke ƙara addu'a Allah Ubangiji ya tsare wannan mawaƙi Nura M Inuwa kuma ya ƙara masa ɗaukaka. Domin duk inda ka duba ƙananan mawaƙa da manyansu, kowa hankoransa ya za a iya haɗu da Nura M Inuwa. Ba komai ya jawo masa wannan ba sai kyawawan halayensa. Duk da yake akwai wasu daga ciki waɗanda har yanzu suna jan haushinsa.
Irin yadda ya kyautata mu'amalarsa da al'umma shine ya jawo suke jin haushinsa. To don haka dai mai gaskiya yana tare da Allah. Wannan mawaƙi wanda ya shahara a duk shekara yakan fidda album biyu. Sai dai a wannan shekara ta 2020 ita ce Nura M Inuwa ya ce ya ɗaga. Har wasu wai suna kallon kamar ta ƙare masa ne. Ina, tabbas ba ƙare ma Nura M Inuwa ta ba. Kawai ya ɗaga ne domin masoyansa, domin yana ganin akwai album ɗin nan na ƙarshe na shekarar 2019 wanda gaskiya har yanzu ba a gama jinsu ba. Tabbas mun goyi bayan wannan shawara ta Nura M Inuwa. Domin idan ka duba waƙoƙin da suka wuce na wancan album na 2019, yanzu haka ana yayinsa a gari, kuma ka duba social media tun daga YouTube, Facebook, Insta, za ka ga wannan waƙoƙi har yanzu ana sharing ɗinsu. Da haka muke ƙara masa fatan alkhairi da fatan Allah ya tsare shi kuma ya ƙara basira, kuma muna jiran album na 2020. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihi da za mu ba da akan ɗaukaka da irin halayen Nura M Inuwa. Don haka masoya ku, da fatan za ku ci gaba da yi masa fatan alkhairi, sannan ku ci gaba da sauraron wannan tasha ta Ministan Waƙa TV, domin za mu ci gaba da kawo muku wasu halaye da kuma ire-iren baiwa da ɗaukakar da Allah ya yi wa wannan bawan Allah. Don haka a huta lafiya, kar ku manta da taɓa ƙaraurawa idan ba kai subscribing ba, ma'ana idan baƙon zuwa ne kai wannan tashar. Wanda yake cikin kuma wannan tashar dama ya daɗe, to muna roƙon da ya ci gaba da sharing. Mun gode.